Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na gaba, wato Abin Cikin Ruhi, kashi na biyu. Mallakar Mom Muhsin. Shahida bata yarda ba, haka ta rabu da ita saboda sanin Kairat ba dai taurin kai ba. Kwance take ta gama sallar isha'i tana saman abin sallar. Salma ta shigo, jikinta yayi mugun sanyi, ta samu gefen gadonsu ta zauna. Kallon Kairat kawai take, zuwa can tace, "Sweetheart, wai kina lafiya kuwa?" Tana daga kwance bata ɗago ba tace, "Lafiyar kenan, me kika gani?" Isowa ta yi wajenta ta da ita zaune, "Wallahi sweetheart, baki da lafiya. Ba fa tun yau kike wannan abun ba, I think tun bana son ta da abin da ya wuce, ki bar ni na huta please sweetheart." "Shikenan, ki yi haƙuri, dama abu ne yake neman mu mu duka, ke kawai ake jira." Rintsa idonta ta yi tana jin wata matsananciyar faɗuwar gaba. Tabbas maganar result ɗinta za a yi, kuma ta san ya Arif ya binciko repeating ɗin da aka yi mata. Yau ita ta shiga uku. Idan ya kama ta, babu abin da ya tsana sama da ka faɗi a exam. Ko siya Shahid idan ya ga sun faɗi suna gane kuransu, zai kawar da komi ya baka punishment. "Sweetheart, kar fa ya Arif ya biyo mu, na ga yau cike yake da mu. Ba ma mu ba wallahi, har su anti ma haka." Tashi ta yi tana jin wata masassara mai zafi na ratsa dukkan jikinta. Ko hijab ɗin da ke jikinta har ƙasa bata cire ba, ta ce, "Mu je." Haka suka jera suka tafi, yayin da Kaira duk taku ɗaya gabanta yake tsananta faɗuwa. Ji take kamar ta yi fiffike ta tashi ko kuma ta yi sama a neme ta a rasa. Ko da suka zo bakin ƙofar babban falon abun sai ta tokare ta kishingiɗa. Salma ta yi ta shigo ta ƙi. Dole ta ƙyale ta ita ta shiga. Zama ta yi, ma ta ce, "Ina Kairat ɗin yau?" Cikin karyewar murya ta ce, "Ma, don Allah ki ce kar ya Arif ya doki sweetheart, wallahi kin ganta can ta kasa shigowa, tsoro take ji." Dariya kawai ma ta yi don yau za ta ga yadda za a kaya. Arif zai iya hukunta ƙannan nashi. Abu ya ƙwala mata kira. "Ta alkhairi, shigo kin ji ko, yayanki ba zai miki komai ba." Da yake haka yake ce mata tun da aka haife ta. Kasa shigowa ta yi, ganin ta ki shigowa ya sa ya buɗe deep voice ɗinsa ya ce mata, "Wallahi idan na iso wajen nan jikinki zai yi tsami, da ni kike bayani yau Allah kuwa." Shahid ya ce yana dariya, "Oga, sweetheart ce fa." Hararsa ya ce, "To ina ruwanka, 'yan saka ido?" Anti Shahida da ya Mina suna su Mujahid duk dariya suke mishi. Kamar wadda kwai ya fashewa a ciki haka ta fara bin bango kamar gizo-gizo. Sosai ta bashi tausayi, amma bai jin zai rangwanta mata akan wannan saken da ta yi, tunda ya sha faɗa mata cewar kar su haɗa karatunsu da komi, kar su yarda damuwa ko wani abu ya ɗauke musu hankali akan karatunsu. Kusa da Anni ta zauna, idonta ya cika tab da ƙwalla, ƙiris take jira ta fashe da kuka. Abu ne ya ce ya Shahid ya buɗe taron da addu'a, ya karanto muku mu shafa. Kasa kallonsa ta yi don ta san haɗa idonta da shi wata masifar ce. Wajen ta ji ta yi Abu ya ce, "Ki kai Shahid mu ga naka." Ba musu ya miƙa ma abun ba tare da wata damuwa ba, don ya san bai da matsalar komi. Ya ba mishi yayi sosai tare da mishi kyauta ta musamman. Key aka bashi da sabuwar mota yar yayi. Nan ya shiga murna, kowa yana taya shi. Ita kuwa ta kasa cewa uffam. Anti Shahida ma kusan duk iri ɗaya ne sakamakon, dan na ga ita ma an bata kyautar mota. Sai dai ya Arif ya ansa ya ba Anni, ya ce, "Gashi nan Anni, ki ajiye wajen ki har sai ta nutsu sannan ki bata. Wallahi ko bayan bani nan na ji labarin kin hau mota ba tare da izini na ba, kin gama hawa mota, sai dai idan tuƙa ki za a yi. Understand?" Cikin rashin jin daɗi ta ce, "Yes." Iri ɗaya ce ita da ya Shahid. Ya Mina Abu ya ce mata, "Miƙo nata." Hannunta yana rawa ta miƙa mishi. Shirin da suka ji yayi ya sa kowa ya tsare ta da ido. Abu ya ce, "Mina, garin ya hakan? Kin san wancan karan ma sai da muka yi faɗa da ke akan hakan ko? Don me zaki sake kawo mini irin sa? Ok, don wancan na hana a doke ki shi yasa yanzu ma kika sake ko?" Hawaye yake ta zarya akan fuskar ta, bakin ta rawa yake, ta ce, "Wallahi Abu, ba laifi na ba ne. Wannan karan yaron gidan Alhaji Garba ne, duk sanda nake rubuta exam ɗina sai yayi ta copy ɗin nawa. Na ce masa ya daina yaƙi, har ya ja anti cire mani rabin mark ɗina. Kuma duk sanda na hana shi, idan aka yi break sai ya ɗaukar school bag ya sace mini books Ya yaga ko na kai shi ƙara ni ake duka. Ta fashe da kuka, ta ba wa kowa tausayi wajen, shi yasa Arib ya ƙi hukunta ta. Ya ce zai je gurin principal ɗinsu idan aka yi hutu. To, Salama na turna in ga naki, na san ba zan samu matsala da ke ba. Jikinta duk yayi la'asar saboda tana gudun a taɓa mata 'yar uwarta. A'a, lallai Salama na irin wannan cinyewa haka, gaskiya kin cancanci rakiyar yayanku zuwa UK. Ka gani Arif, wallahi result ɗin yayi kyau sosai, ita ce overalls ɗinsu duk term, wallahi na ji daɗi. Ansa yana ƙayataccen murmushi wadda da ka gani ka san yana cikin farin ciki. Jinjina kai yayi ya ce, "Please, don Allah mu bata clap." Ai kuwa duk aka tafa mata, amma banda ni saboda bana cikin ma hayyaci na. Sai da na ji ya ce min, "Ke ba za ki tafa ba koya? Oya, clap for her." Jikina yana rawa na tafa mata. Abu ya ce na bashi nawa, na yi fiki-fiki ina raba ido wanda har ƙwalla sun fara zarya. Suma ta ce, "Wallahi Kairat, ko kukan jini zaki sai kin fito da result ɗin nan, idan ba haka ba wallahi kashinki ya bushe a gidan nan." Kuka na fashe da shi na ce, "Ma ba fa a bani ba, form master ɗinmu ne ya ce idan an dawo hutu sai a duba min nawa." Dariya duk suka saka mani banda shi da Salma wanda ita ji take kamar ta taya ni kuka. Shi kuwa ba zan iya sanin me ke zuciyarsa ba lokacin. Abi ya ce, "Ta alkhairi, kin ga dai nan babu abokin wasan ki ko? To ba ni." Ya miƙa mata hannunsa ta bashi, amma saboda taurin kai irin nawa, gashi fa ga hannuna cikin hijab amma na ƙi fiddowa, sai share ban hawaye da majina nake. Ai kawai ji ne an kashe ni da wani zazzafan mari. Cikin kakkausar murya ya ce, "Ba ni." Hannuna a lokacin wata irin karkarwa yake, haka na fiddo shi cikin hijab ɗina na bashi, duk ya jige da zufa. Fisga yayi ya miƙa ma Abu. Salma kuwa kuka take taya ni, wanda ni ji ne kamar an ɗauke nawa. Ashe kuka ma rahama ne, don har ƙwalla idan sun kafe. Sai zuciyata da ke wani irin masifar zafi, ga masassara ta sake rufe ni. Dan nan da nan idona ya fara dishi-dishi don bana jin ma abin da Abiyan yake faɗa. "Kin bani kunya ta alkhairi, ina yabonki sallah amma kin kasa alwala. Ban san ki da haka ba, kina yawa first position duk term ɗin duniya, amma wannan karan ki rasa ko na nawa zaki sai second to last. Ban ji daɗi ba wallahi, ko kaɗan ban ji daɗin haka ba, shi yasa suka yi miki repeating, abun kunya. Tun kuna KG ke da 'yar uwarki kuke classmate ɗin juna, gashi nan za ta yi gaba ta barki a baya. Nan Arif, duk hukuncin da kaga ya dace da ita ka yi mata." Tashi yayi ya bar ya shige bedroom ɗinsa, ma ta rufa masa baya. Anni ta ce, "Arif, kar kai saurin yanke mata hukunci, ka tambaye ta damuwarta, wataƙila akwai abin da ya faru. Yaro mai hazaƙa kullum dan ya faɗa irin haka bincike ake, ba wai hukunci ba. Ni dai shawarar da zan baka kenan." Mujahid ya ce, "Haka ne Anni, tun da kin ga Mina ma ta yi bayanin abin da ya sa hakan ta kasance." Salma ta rungume ni tana kuka, sai lokacin nawa ya dawo, babu sauti sai dai ƙwalla da ke kwarara daga idona. Haka kowa ya watse ya bar mu nan ni da shi da Salma. Miƙewa ya ce mu same shi a ɗakinsa. Haka muka rufa masa baya, Salma kamar ita ce ta yi laifin. Ko da muka shiga yana kan one seater ya miƙar da ƙafafunsa kan tebul, idonsa a rufe. Salma ta ce, "Ga mu yaya." Buɗe idonsa ya yi, sun yi fitinannen ja ko na miye oho. Ba zan iya kallonsa ba, wanda na san ni yake kallo. Na ƙi ɗago ido na, ya maida kallonsa ga Salma ya ce cikin muryarsa ta sauko ba kamar ɗazu ba, "Meye matsalar, sweetheart?"
Gashi nan.
Buɗe idon yayi cikin wani irin yanayi ya ce, "Meye matsalar, sweetheart Kairat?" Tabbas da sweetheart ya zo faɗa sai ya fasa. Tabbas da sweetheart ya zo faɗa sai ya fasa. Tunda muka yi wayo ban taɓa jin inda ya ce Kairat ba, sai dai sweetheart. Shine yau ya canza don yana jin haushina. Salma tana ƙwalla ta ce, "Wallahi ya Arif ban sani ba. Ni ma na yi na yi da ita ta sanar da ni an fi wata amma ta ƙi. Don Allah ya ka yi haƙuri kar ka dake ta." Goge mata ƙwalla yayi ya ce, "Idan ta sanar da ni abin da ya sa ta faɗi exam zan mata haƙuri. Idan kuma har ta sake taurin kai irin na ɗazu, kin ga wannan," ya nuna dorinarsa sabuwa mai ƙaƙƙato, "da ita zan zane ta." Hankalinta ya tashi don tana masifar tsoron dukan dorina, haka ba ta son a duki sweetheart ɗinta. "Ina jin ki, meye dalilin faɗuwarki jarabawa?"
Shiru na yi masa don na yi wa zuciyata alƙawarin ko zai kashe ni ba zan faɗa ba. Kuka na nake yi silently ina zubar ƙwalla. Sai da ya mun tambaya sau uku ban ce kuma ba, ya ce Salma ta tashi ta tafi don ba zai iya duka na a gabanta ba, za ta karya masa zuciya. Tana kuka ta tafi ta kai ta tafi. Takaici da taurin kaina ya kai shi bango ya yi mun dukan da na kasa motsi. Ga masassara kamar ta kashe ni, sai da ya Shahid ya zo ya ƙwace ni. Wannan dalilin shine babban dalilin da ya sa na janye wa ya Arif. Kwana na yi ban yi bacci ba, wanda Salma ma haka ta yi. Amai kawai nake sheƙawa har na galabaita. Na ce kuma kar ta kira kowa. Haka muka ga wannan daren. Ganin abin zai wuce tunani ya sa ta fita a guje ta je ta sanar da ma. Lokacin ƙarfe 6 na safe, Abu ma ya tafi wajen aiki. Haka ma suka zo suka same ni ban iya ko motsa ɗan yatsa na. Ai ya Arif kamar zai haukace. Suka kwashe ni sai asibiti. Duk tashin hankalin da suke ciki ba su kai ya Arif ba, dan a firgice yake, duk ya fita a nutsuwar shi. Anni ce ke kwantar masa da hankali har aka gama bani agajin gaggawa. Hana kowa shiga aka yi har sai na farka daga baccin da suka yi mini allurarsa. Anna aka bari a wajena da Anti Shahida, sauran ya Mujahid ya koma da su. Salma haɗa kukanta ba za ta tafi ba sai da ya Arif ya yi mata jan ido sannan. Shi ma ɗin bai tafin ba, zaman shi yayi. Duk yadda Anni ke fama da shi ya ƙi, dole ta ƙyale shi. Haka suka yi ta zaman zuru har 10:30, sannan nurse ɗin ta leƙo ta ce a shiga, ta tashi, amma wani cikinsu ya je, doctor na son ganinsa. Arif ya tafi, Anni da Anti Shahida suka shiga. Gaisawa suka yi da likitan sannan ya zauna. Bayani ya yi masa akan abin da ke damunta, cewa damuwa ce ta sakar mata masassara, sannan da alama an doke ta ne. Har da wannan dalilin ya sa fever ɗin ta yi zafi, sannan dole a kula da cin abincinta don ba ta cin abinci sosai. Idan ba haka ba ciwon ulcer zai iya kama ta. Ga magani ka siya can a pharmacy. Godiya ya yi masa sannan ya fito ya je ya siyo maganin, ya juyo zuwa ɗakin da aka kwantar da ita. Ji yake kamar ya kama dukan kanshi, haushin kansa yake ji sosai akan abin da ya yi wa sweetheart ɗinsa. Tsoro yake kar ta yi dogon fushi da shi don ya san halinta akan riƙo. Sallama ya shiga ya ajiye magunguna gefe, ya kalli Anni ya ce, "Lafiya dai ko?" Anni ta ce, "Da sauƙi dai, tunda muka shigo ta ƙi wa kowa magana sai kuka da take, duk lallashin mun yi amma ta ƙi yin shiru." Kallo na yayi, na yi saurin kawar da idona ina shashshekar kuka ƙasa-ƙasa. Yana son lallashi na amma idan yayi wa Kairat ɗin saku-saku babu tantama raini zai shigo tsakaninsu. So yake ya koya mata tsoronsa wanda nan gaba ba za ta ringa yi masa taurin kai ba. Yana son ba ta haƙuri dukan jiya da ya mata, amma ya girmansa zai kasance a wajenta? Ba makawa raina shi za ta yi, wanda shi ba zai so haka ba. Zai nuna ya ma manta da abin da ya faru. Shan murya yayi wanda dole idan ta gan shi haka ta shiga fargaba. Cikin dakakkiyar murya ya ce, "Juyo nan na ce." Juyowa ta yi gabanta na faɗuwa ya ce, "Goge wannan ƙwallar banzan. Me aka yi miki yanzu da zaki kama yi wa mutane kuka? Kin ma gaida su tukun koko iskancin ya hana ki?" Ba ni kaɗai ba, su kansu sun sha mamakin Arif ɗin don ba su taɓa ganin ya yi mana irin wannan kakkausan lafazin ba saɓanin 'yan kwanakin baya. Ko faɗa zai mana cikin taushin murya da lallashi yake mana, bai son ma wani ya ji. Idan kuwa ɗayan mu tana kuka kamar ya taya ta saboda baya son kukan mu. Amma yau shine ke ɗaga mani murya yana kwasa ta. Dole kuwa kowa ya yi mamakin abin. "Maza ki goge wannan ƙwallar ki gaida su, idan kuma na dawo baki saki jikinki kamar da ba, ni da ke ne." Ya maida dubansa ga Anni ya ce, "Anni, bari na je na kawo muku abin break. Zo mu je Shahida." Sunan da shi kaɗai yake ce mata kenan. Fita suka yi suka bar ni da Anni. Matsowa ta yi jikin gadon da nake ta riƙo hannun da aka cire mani drip tana kallo na. Kallon da ban taɓa ganin Anni ta yi mani shi ba. Ji ne ta ce mu, "Yar gidan Anni, ya jikin naki?" Ido na ya ciko da ƙwalla na ce, "Anni, ina kwana?" Murmushi ta ce, "Lafiya, ya jikin naki?" "Da sauƙi Anni, sai dai inda ya doke ni jiya Anni ciwo yake mun, ko zaki gasa mun?" Tausayi ta bata amma ta danne bata nuna hakan sosai ba ta ce, "Ayya, sannu kin ji, bari antinku ta kawo ruwan zafi sai a gasa miki." "Na gode Anni na, ke kaɗai ke so na ko?" Murmushi ta yi mata ta ce, "A'a yar gidan Anni, kowa yana son ki, me yasa kika ce haka?"
Anni, Arif baya ƙaunata, ya fi son Salma a kaina. Gabanta ya faɗi, me ke faruwa haka? Kairat, yarinyar da ba za ta gaza shekara 13 ba ta san kishi? Danna fargabanta ta yi ta ce, "Haba 'yar gidan Anni, wa ya ce miki haka? A duk cikinmu in banda Abu da ma babu mai son farin cikin ku sama da Arif." Hawaye suka zubo mini na ce, "No Anni, wallahi baya so na, jiya na ga haka, yau ma na ga haka. Ni dai daga yau babu ni babu shi. Anni, kin san abin da ya sa na faɗi jarabawa ta?" Tana kuka take maganar, hawaye share-share ga fuskarta. Anni gabanta banda duka babu abin da yake. Sunan Allah kurin take ambato, don wannan lamarin na Kairat to sai dai a kira sunan Allah. Sake danna yanayin da take ciki tai tana sake tace, "Ina jin ki 'yar gidan Anni, me yasa kika faɗi exam ɗin har kika bari aka yi miki repeating?" Wani kukan ta rushe da shi sai da ta yi iyakar inda take so sannan ta ce, "Anni, dan Allah kar ki gaya ma kowa, kin ji ko? Idan ya sani sake duka na zai yi." Har Anni ji take kamar za ta zura a guje. Yo baki bari ki ji ko meye tun yanzu ba har kin shiga ruɗu. Na miki alkawari babu wanda zai ji wannan maganar sai ni, kin ji ko? Share hawayen. Anni, tun daga ranar da Abu ya ce su ya za su ta yi wata ƙasa karatu na shiga cikin baƙin ciki. Kullum sai na ɓoye kaina na yi ta kuka. Ko idan na je makaranta in yi har cikin dare na yi nake Anni, saboda ban so ya tafi. Gashi mata ce, idan suka tafi sai sun yo shekara 6 ko 7 za su dawo. Anni, ban son yaya ya yi min nisa, ina jin kamar in bi shi ko in ce kada ya tafi. Anni, kin san abin da yake bani tsoro har ya sa na ƙi sanar da kowa? Anni ta yi wata irin zufa, duk esin da ke sambaɗowa a ɗakin kuwa. Da ƙyar ta haɗiye wani kakkauran miyau a maƙoshinta ta ce, "A'a ta alkhairi abu, me kike tsoro?" Sake share hawayen na yi ta ce, akwai ranar da sweetheart bata je makarantar Islamiyya ba, malamin mu ya gama mana darasi akan mutanen da ya halitta ka aura da kuma wanda bai halatta ya halatta ka aura da wanda bai halatta ka aura ba. Ban fahimce shi sosai ba Anni, sai na bari da aka tashi na je ofis ɗinsu na sai nake mishi tambaya. "Malam, don Allah ko mutum zai iya auren yayansa wanda suka fito ciki ɗaya?" Kallo na ya ce, "Me yasa?" Sai na masa wannan tambayar, na ce wata ce na tambayar ta ce na tambayar mata kai. Jinjina kai ya ce mun, "A'a Kairat, haramun ne, babu aure tsakaninsu har abada." Ban jira sauran bayaninsa ba na tashi na taho. Ko direban mu ban jira ba, ranar na taho ina kuka gida. Ban bari ko Salma ta san me ya faru ba. Kin san me yasa ni kukan Anni? Kallonta take tana jinjina kaifin tunani irin na Kairat kafin ta ce, "Sai kin faɗa min." Wani kukan ya ƙwace min na ce, "Anni, ko ba komi ne kuma ba komi ne ya sa ni kukan ba illa yadda nake jin ya Arif a cikin raina. Anni, ni yarinya ce, na san da haka, amma ni ma ina mamakin yadda aka yi har na san so. Anni, ban san tsawon lokacin da na samu kaina a cikin ƙaunar ya Arif ba, wallahi ban sani ba." Kuka ya ci ƙarfina na ci gaba da cewa wannan abin da nake ji ya sa na yi ma malam tambaya, sai kuma na ji cewar babu aure tsakani da shi har abadan. Kin ji dalilin faɗuwa ta jarabawa. Na gaza sanar da kowa saboda wai wannan abun kunya ne a wajen kowa. Kuka ya ci ƙarfi na. Anni, ki yi wa Allah da manzansa kar ki gaya ma kowa, don na yarda da ke ba za ki dake ni ba, shi yasa na sanar da ke abin da yake da.